Amma duk inda kika buɗe jikinki kowa zai sa rai, da wanda ya kai matsayin ki, da wanda bai kai matsayin ki ba, da wanda ya kai har wanda bai kai matsayin leburan gidan ki ba ma sai ya sa rai game da ke, dan kin yi ado kin yage jiki. To wannan shine kawai abin da za a faɗakar da mata. Amma a ce kasu je masallaci, a kansu fita, mata ba sa fita sai sau uku. Wai fita ta farko in an haife ta daga mahaifiya zuwa waje, fita ta farko kenan. Fita ta biyu shine in an ɗauke ta daga gida za a kai ta gidan miji. Fita ta uku in ta mutu daga gidan miji za a kai ta kabari. Wannan duk kare ne, ma anzalallahu bi amin sultan, ba wanda yake haka. Eh, annabi ya faɗi mafi alherin sahun mata shine na baya, saboda ba sa kusa da maza ke. Kamar yadda mafi alherin sahun maza kuma shine na gaba, dan saboda yayi nesa da inda mata ke. Wannan haka yake a shari'a. Wato su sahunsa na bayan ya fi falala sama